Na tsoron Allah, fattaquni, ku ji tsorona, a gaya wa mutane su ji tsorona.
خلق السماوات والأرض بالحق.
Sai ya shiga yana bayyana mana Allah Ubangiji ya yi wa ɗan adam ni'imomi iri-iri. Daga yanzu zai fara bayyana irin waɗannan ni'imomi. Ya fara su da halittan sammai da ƙasa. Yana ce khalaqa samawati wal arda, Allah ya halicci sammai guda bakwai, wal arda da ƙasa ita ma dai a wani wuri ya bayyana cewa bakwai ne, kamar yadda dai sama sammai bakwai, ƙasa kuma bakwai. Allahu allazi khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru bainahunna lita'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma. To Allah Ubangiji ya halicci sammai guda bakwai, ya halicci ƙasa guda bakwai, duka da gaskiya, kuma saboda tsaida adalci da gaskiya. To menene adalci? Babban adalci ne ka kaɗaita Allah, ka ji tsoronsa, ka bauta mishi shi kaɗai, ka bauta mishi da abin da ya saukar maka ta hanyar annabinsa Muhammadu, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wannan shine abin da ake buƙata. Ƙasa, sama da ƙasa duk Allah bai halicce su ba face tsai da adalci tsakanin bayinsa. Kuma kiyaman ma Allah Ubangiji yana tada ta ai saboda tsai da adalci ne. Mutum nawa ne zai mutu an cuce shi, an zalunce shi a duniyar nan, wato ba a share masa hawaye ba, zai bar duniya koma lahira da yawa. To wayan nan ai ba za a bar su haka cikin wannan ba, domin Ubangiji ya rantse da girmansa da zatinsa ga wanda aka zalunta cewa wa izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hin. Lalle lalle ne zan taimake ka in baka haƙƙinka ko daga baya ne. Saboda haka za a tada kiyama a tsai da adalci tsakanin dukan halitta, har dabban da bata da ƙaho a lokacin za a bata ƙaho ta rama ga mai ƙahon da ta cuce ta a nan duniya. Balle ma mutumin da ya zama azzalumi ja'iri, ya yi maka wani abu wanda yake ba daidai ba, dole a tada shi daga kabari, a zaunar da shi, kuma a tambaye shi irin abin da nan duk, a yi hukunci, a yi adalci, a daidaita komai da komai. Har ma mutum biyu ba za su shiga cikin aljanna suna cikin fushi ba. An ce wani bawan Allah ya zalunci ɗan uwansa, sai aka yi hisabi, aka ɗebo duk abin da ya yi na ayyuka, aka raba waɗanda ya zalunta. Saura mutum guda ya zo, laifukan mutane an lafta mishi, ba sauran wuri, ayyukan alheri nasa duk an ɗebe, ba wani abin da ya saura. Shine nan Ubangiji yana ce, sai ya riƙe shi ce, ba Ubangiji, bawan kan nan ga abin da ya min, ga abin da ya min, ga zaluncin da ya min, ga cutar da ya min, ka biya ni haƙƙina, ba na son bar shi ya ko ina sai an biya ni. To ana cikin wannan, Ubangiji ya ce masa, to bawana, shi wannan dan uwanka da ka kama, na san ya yi maka wannan, kuma na san niyyarsa, saboda haka shi ba shi da komai abin da za ka karɓa da gare shi. Wuta in wuta ne to dama za shi wuta yanzu. To sai a nuna musu wani bene mai girma a cikin aljanna, babu irin shi. Sai gani bawa ya gani, kasan a lokacin a bisatul abin nan bisatul jamal ne, halin jamala ne. Sai ce, ya Ubangiji, wannan kuma gidan wani annabi ne, ko wani siddiki ne, ko kuma gidan wani shahidi ne? Ubangiji ce masa, ai na wanda ya biya tamani, wanda ya biya ne. Waɗannan gidaje an shirya su kamar a nan duniya na sayarwa ne ga wanda ya biya, duk wanda ya biya zai shiga. Wai Ubangiji, wannan kowa ya zai mallake abin nan imanin kuɗin zuwa zai iya mallaka, wa zai iya saya? Ya ce kana iya saya. Da me zan saya? In ka yafe ma ɗan uwanka nan, kaga sai ku shiga aljanna tare, kai kuma sai ka samu wannan gidan. Ya ce, ya Ubangiji, na yafe masa, na yafe masa. To ya ce, to riƙi hannun ɗan uwanka ku shiga aljanna. Ya riƙi ɗan uwansa, hannun ɗan uwan shi su shiga aljanna, a bashi Benin ya je zauna a ciki, shi kuma wancan a bashi irin sakamakon da za a yi masa. To kun gani, saboda haka Lalle haƙiƙa Allah Ubangiji ya halicci sammai da ƙasa da gaskiya, kuma saboda tsai da gaskiya da adalci. Ta'ala amma yushrikun, kuma Allah Ubangiji ya ɗaukaka daga abin da ake haɗa shi da shi na shirka, na gumaka da dai sauransu. To a nan ayoyi duk suna maganan shirka, shirka, shirka. Jama'ar musulmi, a zamanin da Allah Ubangiji ya ba musulmi basira. Idan an ce musulunci, ana nufin addinin da Allah ya saukar ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda ya ƙunshi shahadatan da salloli guda biyar da zakka da azumi da kuma hajji. Waɗannan su ne shika-shikai guda biyar. Duk mutumin da ya zo da su musulmi ne. Kuma duk mutumin da ya ce Allah Ubangiji na ne, to ya yi tauhidi. Da wuya ka zo ka kankare wannan tauhidi daga zuciyarsa, ka lafta masa laifin shirka, ka ce ya yi shirka saboda ya faɗi wata kalma, ko kuma saboda ma ya ziyarci wani kabari, ka zo ka ce mutumin nan ya shirka. Ziyarar kabari bai zama shirka ba. Da kunnuwanmu muna jin wasu suna ce ziyarar annabi ma shirka ne. To ba daidai ba ne. Ziyara, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Kuntu nahaitukum an ziyaratil quburi, ala fazuruha." Da na hana muku ziyartar kabura, amma yanzu na yi muku izini ku ziyarci kaburbura, domin ziyarar kabari takan tuna mutum wato lahira. Saboda haka a ziyarci kabura, wannan izini ya tabbata kuma ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don ka ziyarci wani waliyi ko ka ziyarci wani musulmi, ka gaishe shi, ka yi mishi addu'a, ka karanta masa Fatiha ko wani abu daga cikin Qur'ani, ka yi kyauta da shi gare shi, ka roƙi Allah ya kai masa, to ba ka yi shirka ba. A nan sai ya zo wani abu daban, shine irin wato tawassuli ko istighasa. Ka zo ka nemi alfarma. Alfarma in ka neme ta daga wanda ya mutu, to nan ne ka yi shirka. Amma in ka neme ta daga Allah domin albarkar wannan bawansa, bai zama shirka ba, bai zama shirka ba, domin nan a gun Allah ka nema, ba gun wani mutum ba. Saboda haka in ka ce Allah ka biya min buƙata don albarkar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ko kaɗan ba ka yi shirka ba. Hadisi na Abi Ja'far al-Khitmi wanda an sani, na Usman bin Hunayf, a ciki menene manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana bayyana mana a fili? Wani makafo ya zo ya same shi a masallacinsa, ya ce masa: "Manzo Allah, wannan makanta ta dame ni, ina so ka yi min addu'a Allah bani idanuna." Irin sabon wato makanta ɗin nan, ba wai ya daɗe a ciki ba. Sai ce masa, manzo Allah ya ce masa: "Ko za ka yi haƙuri? Domin Allah ya yi alkawari duk mutumin da ya rasa idanun shi biyu zai sa shi cikin aljanna, ba tambaya ba wani abu. Ko za ka yi haƙuri?" Ya ce: "A manzo Allah, ka yi min addu'a ko kuma ka nuna min yadda dai zan rabu da wannan makanta." Ya ce: "To ka je ka yi alwala. In ka yi alwala, ka yi raka'a guda biyu, sai ka ce: Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilaika bi nabiyyika nabiyyir rahma, ya Muhammadu, inni atawajjahu bika ila rabbi fi hajati hadhihi lituqda. Allahumma shaffi'ni, shaffi'ni, Allahumma shaffi'hu fiyya wa shaffi'ni fi nafsi." Ka roƙi Allah, ka karanta wannan addu'a: Ya Allahu, ina roƙonka da zatin annabinka Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wannan annabinka na rahama wanda kace shi ne mai rahama, ina roƙonka saboda zatinsa, ba wai albarkansa ba. A nan ana maganan zatin, bi nabiyika nabiyar rahma. Ya Muhammadu, inni atawajjahu bika ila rabbi. Ya Muhammadu, ni ina fuskantar buƙata ta a wurin Ubangiji na da zatinka, da kai ya Muhammadu. Fa Allahumma shaffi'ni fi nafsi wa shafi'hu fiha, ko kuma Allahumma shafi', aiwa, shafi'ni fi nafsi wa shafi'hu fiya. Allah, ka karɓi cetonsa gare ni, kuma ka karɓi addu'a na da na yi wa kaina. Allah, ka biya min buƙata.
Mutumin nan ya yi wannan addu'a, majalisa bai watse ba, ta watse ba, suna zaune kurum sai ga mutumin ya zo da idanunsa biyu garo kaman kowa. Wannan ya faru kuma an tabbatar, malaman hadisi duk sun yarda, har Ibnu Taymiyya kansa ya yarda hadisi nan ingantacce ne. To amma sai ya yi mishi ta'wili, ya ce ai wannan mutum ya annabi ya yi masa addu'a, alhali ko abun ba haka ba ne. Mutum annabi ya ce masa ka je kai ne kai addu'a, shi ne ya je ya yi addu'a. Saboda haka ina wa 'yan uwa musulmi, Allah Ubangiji ya saukar mana da kalmomi wanda ya kamata mu kiyaye su. Kalmar musulmi mun san mai ita, kalmar mumini mun san mai ita, kalmar kafirci mun santa, kalmar kafiri mun santa, kalmar mushriki ko mutum mushriki mun san shi, kalmar shirka mun santa. Kowace kalma idan ka yi amfani da ita inda Allah ya ce a yi amfani da ita, ka yi daidai kuma ka kuɓuta. In kuma ka karkatar da ita saboda ka biya wata buƙatar ka, a nan ka halaka kuma ka halakar, ka halaka kuma ka halakar da jahilai da amma waɗanda ba su san hawa ba, ba san sauka ba, da suke binka akan wannan ra'ayi karkatacce. Kana kafirta dukan al'ummar musulmi kai baka sani ba. Saboda haka ina roƙo 'yan uwana musulmi duk su gane, mu yi amfani da duk kalma inda Allah Ubangiji yake a yi amfani da ita. Musulmi shine wanda yake la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Musulmi wanda mai tauhidi shine wanda yake Allah shine kadai abun bauta, shine kadai mai arzuta, shine kadai mai matarwa. To idan irin wa'annan abubuwa sun tabbata ga mutum, ba shi waƙa zo ka ce masa ya yi shirka ko kuma ya yi kafirci. Kuma kafirci da shirka ba lamba ne wanda za ka raba mutane gwargwadon ra'ayinka ko son ranka ba ne. A'a, hukunci ne na hannun Allah. Idan Allah ya nufo mutumin nan da alheri, ba inda zaka. Shine manzo Allah ya ce man qala li akhihi ya kafir faqad ba'a biha ahaduhuma. Saboda haka subhanahu wa ta'ala amma yushrikun, subhanahu wa ta'ala amma yushrikun ɗin nan lalle sun shafi waɗanda sun haɗa Allah da wani. Na'am. Ban gane ba.
Hadisin man qala li akhihi fasalin.
Oho, da larabci ne na faɗa.